Kamfani na Daso Entertainment Limited shine zama ne tunani na ga wannan rayuwa da ake ciki, jama'a na cikin halin kunci, jama'a na cikin halin kakanikayi da ake faɗi, tsadar rayuwa, tsadar komai, tsadar kayan masarufi, bale a kai wani kayan sawa. Abinda mutum zai ci a wannan zamanin ga tsada, ga kuma shigowar kuɗin wahala. To sai na ga cewar kamfani na Daso Entertainment bari na dinga tallafawa marayu, gajiyayyu, masu taɓin ƙwaƙwalwa, 'yan gudun hijira, almajirai, masu rangwamen ƙarfi, da duk abin da Allah ya hore wa kamfanin na da muke samun gudunmawa daga manyan mutane, daga kuma koma ƙanƙanta kai ana tallafa mana ko ba yawa muna samu a cikin bank details abin a mu, sai mu fitar, sai mu siyo kayayyaki, sai mu je mu rarrabawa fi sabilillah sadaka.
To masha Allah. A kusan abu ne dama wanda za a ce na harkar taimako, jin kan juna ne ko shirin nan ma dama ka muka kira shi mu ji kan Yadda za ka tallafa wa al'umma.
Mu ji kan juna ba.
Shin kusan menene abin da kuka fara tallafawa da shi na farko a cikin ita wannan gidauniya taku?
To abin da muka fara tallafawa shine da azumi izo sai na ga mutum ya ɗau azumi wurin shekaru 9 da suka wuce. Sai na ga mutum ya ɗau azumi, musamman almajirai. Yaran na an turo su birni da kuma marasa gata, sai na ga yunwa kan wani ma abin da zai buɗe baki da shi wahala. Shine sai na ɗauko salon dafa abinci a cikin gidana. Eh, mukan yi wake da shinkafa, mai tuwon shinkafa da miya, mai har da kaji. Sai mu zo sai su bi layi a ƙofar gidana. Eh, su bi layi har maƙota ma su turo 'ya'yansu, sai su bi layi manyan ma unguwa unguwa a nan cikin birni a Kano. Sai a bi layi a zo a karɓa, babu yawa dai muke sa musu wallahi a kwana. Abin tausayin ka ga yadda muke zuba.
Ya fi sa ka bani ba.
Kuma da babu gara ba daɗi masu magana da nan gara man nan. Wallahi sai mu ba su, kuma kaga mun samu lada, sun ji daɗi, sun je sun yi buɗe baki, sun ci abincin su da
Allah sarki.
Hajiya Saratu, ga ki babbar jaruma a masana'antar Kannywood, kuma sai aka tsince ki a cikin abin da wasu suke ganin wanda suka samu shahara da ɗaukaka kamar ki cewar kamar ƙasƙanci ne. To me jawo hankalinki gurin yin wannan aikin alheri na ƙoƙarin tallafawa mabukata da masu neman taimako a cikin rayuwa?
To ai a taimakon bayan Allah babu magana ƙasƙanci a ciki.
Haka ne.
Na ɗaya dai age ɗina, shekaruna.
Haka.
Ni mai wasa da dariya ce da almajiran da kowa da wani wanda maki bai da hali da mai halin ma, ni mai barkwanci ce ko a fim haka a fili ma ina da son jan jama'a jikina.
Gaskiya ne.
Wannan jan jama'ar i janyo na ga a'a to ni me abin kyama a almajiri, me abin kyama a wanda bai da shi ko na ƙasashe haka ko guragu, ni duk nawa ne. Sai mai wasan mai dariya musu suna karɓa abinci. Ina caban da kokawa kuma kar wanda ya karɓa sau biyu, wallahi kada karɓi, haramun ne, saboda wani ya karɓa sau biyu ya je sai ya je ya juye a gida ko a wata leda a waje
Sai ya dawo ba.
Kuma dawowa.
Sai ya sake dawowa ya ce zai karɓa. So ana cewa haramun ne saboda baya isa ma, dan kafin su kare ma abincin ya ƙare. Sai mu ku yi haƙuri, abinci ya ƙare.
Gaskiya ne.
Wato ainihi abin da za ki ga yake kasancewa yau da gobe na cikin rayuwa, akwai ƙungiyoyi irin naki waɗanda suka kafa suke ba da wannan gudunmawar. Kin haɗa kai da waɗansu ƙungiyoyin ne ko kuma iya taki ce?
Iya tawa ce kaɗai. Ai ka san yanzu ita rayuwar, wato Hausa suka ce dogaro da kai ya fi dogaro da kaya.
Haka.
Eh, kowa ya tsaya inda Allah ya ajiye shi, kowa ya tsaya a matsayinsa. Eh, ni kaɗai nake yi, ni kaɗai nake samun tallafi na. Eh, mun ba da account number mu na Daso Entertainment Limited, Zenith Bank, 1016112097. To masu turo kuɗi da ƙasashen waje ma mukan sa a mutanen mu da ke can ko kuma a lambar waya don a tabbatar mu ne wasu ɗanyen abincin ma suke aikowa. Eh, ta moto park sai in je in karɓa. Muna ba da lambar waya 080 2266 8832, sai a kira a confirm a je, eh ni ce, eh ni ce, to za mu turo miki kayan abinci ta tashar mota daga gari gari, sai mu je sai in karɓa.
Kina da ofis ɗin da ake zaune?
Eh.
A ina wannan ofishin yake?
Eh, ina da ofis da nake zaune. Saboda haka ofis ɗin shine ina nan a 'yan kusa, 'yan kusa.
Nan cikin gari.
Cikin garin Kano.
Hanyar Kumbotso ba?
Exactly.
Na gane.
Off wannan Ring Road.
Na gane.
Kowa aka ce ina ne Daso Event Center ya san wajen.
Haka ne.
Shine sai kaga an zo an same mu a wajen, muna ba da address ɗin Daso Event Center, 'yan kusa, Ring Road, Kano.
To Hajiya Saratu, na fahimce ki, wato kukan yi partnership kenan gurin haɗa kai da al'umma kenan domin samar da wannan tallafi da taimako da za a ba wa al'umma kenan?
Eh, a partnership kamar yaya? Ban gane.
Haɗin gwiwa.
Ai wannan kamfani namu na Daso Entertainment kamfani ne wanda na gaya muku yake zaman kansa.
Haka ne.
Eh. So da haka ba mu da wani partnership da wani. Mu kawai muna samun tallafi ne. Ko daga gwamnatin tarayya, ko daga gwamnatin jiha, ko daga ina ne ma, ko mutum ɗaiɗaiku. In suna so su ba mu tallafi za su ba mu. Za a yi mun waya ga social media handles ɗinmu nan wanda yake @Daso na Instagram.
Na gane.
@SaratuDaso, sorry. Da an sacin za a ga Saratu Daso, za a ganni. Aka ganni za a magana ta DM. Da muna da abin da muke so mu baki, ko keken guragu muke so ki sayo guragu wanda Allah ya raban shi, ko gashi nan dai komai mutum ke so zai faɗa.
Sai wannan bayani ya min daidai da wani tallafi da na ga kin ba wa wani gurgu wanda yake farin ciki da nishaɗi. Ta yaya aka kuka zaƙulo wannan bawan Allah da ba shi da abin hawa kuma kuka sa shi farin ciki, yaro ƙarami?
Dan primary school.
Ƙwarai ku aka samar mar da shi wannan keke. Ta yaya aka kuke zaƙulo wannan bayan Allah da suke buƙatar taimako na musamman?
To ai shine kamar na ce maka wannan gidana ma ba a ɓoye yake ba, ofis ɗina ba a ɓoye yake ba.
Haka ne.
To saboda haka da yawa ka san bare dan wasa Layin da yake ma wani sai a sa layin sunan shi.
Sosai kuwa, gaskiya ne. Layin Dasa ba?
So nan da nan sai kaga sanin gidana baya musu wahala.
Haka ne.
Ko ofis ɗina.
Haka ne.
So da sun zo suka yi tambaya aka nuna musu, za su ce to da Allah ga tallafi, ko asibiti ne wani ba lafiya, ga kati an rubuta mana, ko kuma a'a gashi nan dai duk wani tallafi da mutum ke nema samun baya wuya.
Haka ne.
To ake sai yaron nan ya zo har gida.
Allahu akbar.
Ce mama, na ce na an gashi gashi, ce a karkata keken dai, keken zuwa school, primary school, insha Allah da gudu. Sai amma yake ban dariya ya ce mun ai har aike na ne a da ina ashe da yana da keken ma. Wai ko sai ilalace ne ko gini ya faɗo, gini ya faɗo wa keken.
Na gane.
Ina ga gidan ƙasa suke, to gini ya faɗo shikenan sai Keken daga baya.
Ya lalace ba?
Eh, to shine sai na ce a to ai shikenan da har aiken ka ake yi, ai ba ma abu ai wai aike shi ce fa ni ma unguwarsu da keken. Na ce a masha Allah. To nan da nan cikin ikon Allah ka samu jama'a wasu suka turo da kuɗaɗe da na yi posting din yana neman keken Eh, wata kuma Aisha Humaira ma sai ta sai keken.
Account ba sosai kuwa.
To wannan kuɗaɗen shine muke siyan kayan abinci kuma da su inda asusun bankin mu yake.
Alhamdulillah.
Muna zuwa ƙauyuka muna rarraba abinci kyauta ɗanye, shinkafa, taliya, wake, duk abin da ran nan ma har garin rogo na rarraba.
Ranar ma na ganki a gurin training kin samu Kin tafi training ma kika yi karo da wani bawan Allah shi ma yana nan wani gajiyayye shi ma wanda na ga kin tsaya kina abin ne da yawa, amma dai duniya ta gani saboda aikin alheri baya buya dama.
Har doya ma. Jama'ar Baya ɓuya, bare muna posting.
Wannan gaskiya ne.
Ka san muna posting din ana zagin mu mato.
To ya za a yi?
Mai sauraro zai so ya ce dai ga Hajiya Saratu yar Kano ce kuma ta buɗe foundation ɗinta a Kano. Waya Allah akwai mutane ko kuma ɗimbin mutane da suke buƙatar taimako a ƙasar nan. Ya kike ganin ko kuma tsarin tafiyar jadawalin harkar taki zai iya faɗaɗawa nan gaba ya zaga duk ƙasar nan ta Najeriya baki ɗaya?
Eh, ai ka san ya kace maka jaririn kamfani.
Haka ne.
Eh, buri na ma ni duk duniya.
Allah
Gaskiya ne.
Ba ma wai duk ƙasar nan ba.
Alhamdulillah.
Mu tafi su Nijar, kamar Ghana, Togo, Kwatano, duk abin inda Allah ya.
Allah
Wasu African countries ɗin nan mu je. To matsalar shine dan abin da muke da shi din ne. Ba shi da yawan da za mu je wata jihohin ma. Amma alhamdulillah mun taɓa zuwa Katsina dan dume wurin 'yan gudun hijira. Mun kai musu buhunan shinkafa, buhunan da su
Kayan abinci dai kala-kala.
Kayan abinci.
Na gane.
Tabarmi, tsintsiya, bokitin.
Kayan mu'amala yau da kullum.
Aka ce maka dan gudun hijira yana buƙatar komai.
Taimako.
Eh, komai yake buƙata, komai.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin da ibaro garin su da aka koro su, daga shi sai zanin jikin shi kuma mace ko namiji rigar jikin shi.
Wannan gaskiya
Sosai kuwa, ana cikin Allah sarki.
Hatta silifas mun siyi dozin 5 mun kai takalmin sawa.
Na'am.
Sabulun wanka, sabulun wanki, man wanka, duka. Duk abin da kuka sani dan gudun hijira yana so. Tsintsiyoyi mun siya na kwakwa da na laushi. Kayan sawa duka.
Abubuwa da yawa. To masu saurari, kada ku shafa, kuna sauraron gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 a cikin shirin namu na Mujikan Juna, inda muke tattauna da Saratu Gidado kai tsaye a cikin ƙungiyar ta ko kuma gidauniyarta sa Daso Limited, wanda masu saurari akwai lambar da za ku iya neman mu kai don ba da taku gudunmawa ko kuma yi mata tambaya ko kuma ba da irin naku kayayyakin da za a dinga tallafawa marayu da suna yau da gobe.
Entertainment.
Akwai lambar, ita ce 07024414961. Wannan ita ce lambar da masu saurare za su neme mu akai. Na san masu kuma ga wata lambar ma dai mun samu amma bara mu ɗauke ta.
Ta shigo.
Assalamu alaikum.
Amin
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mana ansa, wa ke magana?
Ji tattaunawa ta mu. To.
Aliyu dan Hausa Gwammaja, tafi kai tsaye cikin abin da muke tattauna. Na'am.
Na'am. Na'am.
To masha Allah. Hajiya Saratu, kin ji tambaya Aliyu dan Hausa.
Ya ce me?
Yan uwa masu sana'ar fim masu ƙarfi, wani irin jan hankali zaki gare su don su masu koyi da wannan ayyukan alheri da yake?
To, ka san kowa da irin ra'ayin shi.
Haka ne.
Abin ra'ayi ne.
Sosai kuwa.
Watakila wani ba shi da ra'ayin yi. Ai ba sai ka gaya wa mutum ba. Ni wani ne ya gaya mu?
Sosai kuwa.
Ai ba wani ne ya gaya mu ba ko?
Gaskiya ne, ke kika sa wa kanki ba?
Yawwa.
Sosai kuwa.
Ba wani ya gaya mu ba.
Haka ne.
Kuma dole ina ganin dai kawai ra'ayi ne.
Haka ne.
Sai dai kuma kamar aka ce in kira ɗin, to shikenan, ina kira ga 'yan uwana da kowa ma da kowa. Ba sai 'yan fim ba.
Haka ne.
Duk hanyar da ka san zaka tallafi mutum, zaka iya tallafa shi.
Haka ne.
Kuma ba wai sai lalle ta irin wannan harkar da muke. Ai, harkar taimakon jama'a yawa gare ta.
To, sai akwai hanyoyi da dama ba? Gaskiya ne.
Na san kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi.
To Hajiya Saratu, wasu sukan ɓoye harkar wannan ba da tallafi da al'umma suke, wasu kuma sukan fito da shi. Me hikimar fito da wannan tallafin da ake yi ne fili?
Ma'ana kamar da in mun yi sai mu post mu sanar.
Yawwa, menene hikimar ba?
Ko yin bidiyo ko kuma a hira da ku irin.
Yawwa, me hikimar?
To hikimar ita ce dan daga na gaba na baya kan ga zurfin ruwa.
Akan zafin wannan gaskiya ne.
Idan muna nunawa din shine zai sa wani ma bai niyya yi ba shi ma sai ya yi.
Haka. Wannan gaskiya ne.
Kuma na biyu, idan muna nunawa din shine zai saka cewar wanda ibada tallafin ya aiko da kuɗinsa ko kuma a aiko da abin, in aka yi bidiyo ko hotuna ya gani, sai a nuna mishi, sai ya
Haka. Ya tabbatar da Haka. Na gane. Haka.
Tabbatar da cewa an bayar.
tabbatar cewa mun bada.
Wato saboda Saboda yanayin yadda gaskiya da riƙon amana suka yi karanci shine janyo ake abin nan ba.
Saƙo ya isa inda ake so. karanci, haka ne. To amfanin yin bidiyon mu kenan da muke posting a social media, jama'a kowa da kowa ya gani.
Na gane. Haka ne. Wannan gaskiya ne.
To wata shawara ko kuma in ce abubuwa wanda ke da su muhimmai wanda yau za ki ga masu hannu da shunin sun riƙe hannunsu sun ki taimakawa, wani kuma yana so ya taimaka din, amma hanyar da zai haɗu da irin ko waɗannan gidauniyoyin ne bai sani ba da zai zo ya ba da tasa gudunmawar. Na.
To shawarar da zan ba su, duk wanda yake da niyyar ya tallafa kuma ko yana ganin shi babba ne ba zai fito a dinga ɗaukar sa yana gani ba, shine dai ta hannun namu mu mun zama intermediary, mun zama 'yan tsaka-tsaki.
Gaskiya ne. Tsaka-tsaki ba?
Kuma mu duniya ta sani.
Gaskiya ne.
Maki akwai wani abu, akwai wasu masu yawon raba sai ka gan sun je ƙauyuka ana tsoron su.
Haka ne.
Ana tsoron a karɓi abin.
Na gane.
Saboda ba a san su ba.
Sosai kuwa, gaskiya ne.
Irin wannan hurɗa da irin mu ɗin mu ko iri na ɗin misali, mu.
Daman duniya ta san wace ce Daso.
An san in mun kai abu mara kyau muna tahowa, an san inda za a je a nemo mu, a ce abin nan ta kai ya cuci wane wa ya ci car da wane misali, ka gane?
Kaza ne ba. Gaskiya ne, haka.
To irin wannan sai jama'a suka fi yadda da mu, irin mu da muka zama famous ɗin.
Haka.
So idan aka ba mu dama, na faɗa ɗazu ko in ɗan ƙara faɗi ga waɗanda program ɗin ya wuce su ba su ji ba.
Haka.
In ya bada tallafin sa zai isa ga jama'a. Daso Entertainment Limited, Zenith Bank, 1016112097.
Haka. Haka.
Za mu ji alert insha Allah, kuma za mu kai ƙauyuka.
To a sake sanar da masu sauraron mu hanyoyin da ake saduwa da Daso bayan waya, Instagram da Facebook.
To Facebook Hajiya Saratu Gidado shine account ina na Facebook.
Na'am. Haka.
Sai Instagram wanda shine babban harka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lambar mun samu na muna tare da wa. Amin.
To, Malam Badamasi.
Ka ji tattauna da muke da Saratu Gidado kan limited ɗinta ko?
Haka. Na'am. Na'am. Ƙalubale ba haka. Haka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba? Haka.
Amin.
Amin. Amin.
To muna godiya, wannan yayi magana mai kyau akan abin da ya magana.
Hajiya Saratu, bayan ita wannan harkar sana'ar fim da kike gabatarwa da kuma wannan gidauniya da kike ta Saratu Daso Entertainment, yawwa.
Daso Entertainment Limited.
To akwai wata sana'a da kike yi bayan wannan wacce duniya ta san ki akan ta?
To sana'a ita ce in ana biki muna zuwa da ni da team ɗina. Muna yin drama a wajejen biki. Da ina MC, na zo na daina. Saboda matsalar rayuwa dai kawai Na canza salo kuma na koma drama entertainment gaban ango da amarya.
yau da kullum mu'amalan mutane ba, gaskiya ne.
Mu ƙawatar, mu ba su dariya, a yi wasa.
Wato a sa ango da amarya nishaɗi da farin ciki.
Eh mana. Ina da team guda da muke wannan drama entertainment ɗin a gidajen biki.
Alhamdulillah.
Wace babban nasara kika samu wadda har yau har gobe ke godiya Allah da ita a cikin wannan limited ɗin naki?
To babban nasara ita ce mutane sun gajiyayyu, mun zama kamar ƙawaye da su.
Allah sarki.
Gidan mahaukata ma har rawa muke in mun je.
Iko Allah.
Eh, za mu yi abinci da safe da muka je na Ƙaraye.
Babbar jaruma kenan.
Mu ci abinci. Eh, muka ci abinci da su.
Sai ka juye ka zama irin wanda ka tarar da su ba?
Sai na zama irin su din, sai muka dinga rawa da wasa da dariya. Haɗa rawa fa na gaya muku.
Allah sarki.
Muna waƙa da bakinmu, muna rawa da ni da su. Muka ci abinci, muka babba su kuɗi, wata na gyaga kuɗin, wata kuma a karɓa ta ce gora nake so, ta ce sai malaman su masu kula da su sai su karɓi kuɗaɗen, sai wannan ce ni aya za a sai, wannan ce gida za a sai mu. Muka ci abinci da muka dafa a gida, muka tafi duk aka zuba a take away plastic containers ɗin nan. Muka cicci da su, suka ji daɗi da kaji da komai muka yi. Bayan wanda muka kai musu maɗanye kayayyaki tsintsiya da na gaya muku su waye duk su ma mun kai gidan masu taɓin hankali na Ƙaraye Local Government na jihar Kano. Mun kai musu kayan alatu sosai last year.
Allah sarki. Bayan
Mun je ya kasan Bichima, shi ma gidan taɓaɓɓen gidan marasa hankali ne. Mun kai musu kayan alatu, shi ma mun ci abinci da su su ma.
Allah sarki, Allah sarki. Bayan nasara akwai ƙalubale.
Kala kala ma kuwa.
To ƙalubale shine dai zaka ji ana muna riya. Duk abin da muka yi wai sai mun ɗau hoto, sai mun ɗauki bidiyo mun tura.
Duniya ce ta zama haka kuma.
Dan me za ku yi dan Allah mana. Wannan shine dai har yau dai mu daina samun magana a kai ba.
Wanda yake tuhuma ku akan hakan baya abin da kuke yi da.
To bai yi ba wallahi, kuma to ni ba jama'a dai baka iya musu Allah.
Wai me yafi burge Hajiya Saratu Daso a rayuwa ta ne ta ga ana yin sa ko ta yi, me yafi burge ta ne?
Abin da ya burge ni?
Na'am.
Kawai ni dai in ga ana taimakon na ƙasa.
Alhamdulillah.
Ko ba yawa. Jama'ar da yawa fa.
Gaskiya ne.
Idan bu in ya yawa baya jin mai.
A juye masa duro mana.
Ko mutum ɗaya ka tallafawa.
Haka.
Kai assistant ɗin shi. Lada ne kuma ka sa mai farin ciki a rayuwa.
Alhamdulillah.
Ni wannan ne yake burge ni.
To me fi ɓatawa Daso rai?
Cin amana.
Na'am.
In amincewa mutum.
Na'am.
Wallahi al'azim in ga ya betrayin ɗina.
Haka.
Shi ya fi ɓata min rai, sai in ji kowa ma sai in daina. Kowa ma zai iya min.
Gaskiya ne.
Eh, ban san wa mutum halacci ya min butulci.
Gaskiya ne.
Shi ne fi ɓata min rai a rayuwa. Amma dan ka zagen bai damuna. Dan ka mai duk bai damuna. Zagi kowa ana zage shi.
Me Daso ta fi so a yi mata kyauta da shi?
Kuɗi. Sai turare. Wallahi biyun nan nake.
Eh, wato kuɗi.
Dan ka ban atamfa ta yiwu design ɗin bai min kyau ba ta yiwu.
Sai dai ki karɓa kuɗi, eh.
A zan karɓa din, ai dole an baka.
Eh, amma dai kuɗi plus.
Amma ta yiwu bayar daga baya ni ma. Amma kuɗi ni na san me nake so in saya da shi. Sai kuma turare kowane iri in dai turare ne. Gaskiya ina son turare.
Allah sarki.
I love perfume.
Daso Entertainment Limited, akan abin da kike da kusan siya ko kuma kike yi na ayyuka. Shin wani zubin in tallafi bai shigo ta hannun al'umma ba, ta ina kike samun kuɗin da kike kokarta wajen siyan kayayyakin abinci ko kuma irin waɗannan kekuna na guragu ko kuma abubuwa na da ke bayarwa?
Abubuwan alheri da ake gabatarwa ba?
Yawwa.
Eh, to wallahi ko ban samu ba, ina ƙoƙari a nawa kuɗin.
Na'am.
Yanzu insha Allah yau ba muna Asabar ba?
Haka.
20 da nawa?
Da huɗu ko da biyar ko?
Da biyar.
Da biyar.
Eh, to da izinin Allah gobe Lahadi sassafe za mu je ƙauye.
Alhamdulillah.
Kyauta kuɗi na ne, shinkafa ta ce, taliya ta ce, za mu je ƙauye da izinin Allah, ba zan faɗa ba sai mun yi za su gani a social media. Za mu zaɓi ɗaya daga cikin ƙauyukan da su, insha Allah in je in raba na wani na kamfanin Daso Entertainment ne, kuɗi na ne na zuba na siya, zan je in kai wa talakawa.
Alhamdulillah.
Gida gida, door to door.
Allah sarki. Kina da kimanin mutum nawa a cikin wannan
Team ɗina?
Masu taimaka miki ba?
Team ɗina muna da mutum 20.
To ga biyu kin ƙara samu, ni da Makama. Besela da Makama.
Manya ne,
A aikin alheri ba babba.
Haka ne kuma.
Eh, muna ciki.
To ya kamata
Duk inda za a je aikin alheri a kira mu, za mu zo mu ba ta mu gudunmuwar insha Allah.
Allah gobe Lahadi fa za mu je 26 ga watan September nan da muke ciki insha Allah da
September, gaskiya ne.
Gaskiya.
sassafe.
Gaskiya ne.
Wato daga kusan ƙarshe, in kin ta karkare gaba ɗaya abin da ya shafi ƙungiyar taki da kuma ayyukan naki da al'ummar Kano baki ɗaya da harkar tallafi baki ɗaya, ki haɗa su a guri ɗaya.
Ki aika musu saƙo ba?
Zuwa ga al'umma baki.
To, shawarar da nake son in ba ita ce, don Allah muna neman ƙarin tallafin kayan abinci ɗanye ko kuma kuɗi a asusunmu. Dalili, kamar tambayar da kai min ɗazu, ban so in dinga tsaya iya Kano.
Haka ne. Ana ɗan fita.
Eh, na fita dai Katsina sau ɗaya. Shine na ce muku na yi gudun jira. Ina son in je duk jihohin Najeriya in kai musu tallafin nan.
Kewaya ko ina.
Sannan kuma in wuce ƙasashen ma Afirka na makotakanmu. In kai musu tallafin nan, su Ghana, Togo, Kotono, Chadi, Kamaru, duk inda su Nijar, duk inda Allah ya.
Allah sarki.
Eh, ina son ya bunƙasa wannan kamfanin da izinin Allah.
Haka ne.
Ai sallama da masu saurare.
To mun gode, ina muku fatan alheri kowa da kowa. Allah ya assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wato mai saurare, kun ji yadda muka taƙarƙare da Hajiya da su. Insha Allah wani satin za mu ƙara kamo muku wani ko wata zakakura domin ku ji irin yadda suke yin ayyukan alheri ga cikin al'umma. Musa Bai Sela nake muku fatan alheri, ma da shiri na gaba.
To alhamdulillah, masu saurare, kun saurari shirin Mu Jiƙan Juna kenan da.